Don haka ha antum ula'i, ha ɗin nan menene hukuncinsa? Malamai sun yi fassara guda biyu. Na me kace? Za ka gwada ne, ustaz? Za ka gwada? Ha ɗin nan yana ɗaukan hukunci biyu. Hukunci na farko suka ce ha'un ɗin manƙula ce min makani ha ila bidayatil aya. An ɗauko ha ɗin daga wajenta sai aka dada ita farkon ayar, wato sai ka cire ta sai ka mai da ita jikin ula'i, sai zama antum ha'ula'i tuhibbunahu. Sai zama ƙur'ani yana da usulubin ɗaukan harafi ɗaya kai wani wuri don jerin magana ta tafi. Na biyu suka ce tana iya zuwa tana asalin wurinta ne, amma akwai kuma abin da aka goge a cikin aya ɗin. Iya daga cikin balagan ƙur'ani shine akwai abin da ake ɗauke wani abu a bar wani abu. Don me? Don magana ta zama akwai ilimi da fasaha da nuna iyawa a ciki, don babu wanda ya kai Allah iya magana. Suka ce to in mun kaddara wurinta ne, to sai magana ya zama ha antum ya ha'ula'i, sai ya zama ya harafin nida da ha na biyu an goge su, sai aka ce kawai ha antum ula'i. Kuma a wurin malaman ƙur'ani ha ɗin ya da hukunci biyu. Akwai ha antum, za a ja da wace madda? Maddul me? Maddul ja'izul munfasil, ba wajib ba ne, zai zama ja'izul munfasil ne, ba wajibul muttasil ba, saboda kalmomi ne biyu a haɗe. Sannan kuma na iya karantawa da kamar maddu ɗabi'i, a ce ha antum kawai, a yi madda iya harka biyu sai a wuce. Ha antum ula'i sai a ja. Duka ya halatta, kuma na daga cikin kira'o'i tabbatattu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ha antum, ga kunan, ula'i ku waɗannan, tuhibbunahum kuna son su, wala yuhibbunakum ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kulli, sannan ku kuna imani da dukkan takaddun da Allah ya saukar. Bil kitabi littafi da aka kira, amma tun da ya zo da ma'arifa ya zama ismul jins. Duk littafin da Allah ya saukar mu mun yi imani da shi, saboda malamai na qawaid alfiqhiyya da usulul fiqh duka suka ce idan al ta zo a kalma na jinsi ya zama duk wani abu na jinsin ya shiga. Shine wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Sai a ce al, to in ka ce al ɗin nan ya zama duk kitab da Allah ya saukar ya shigo ciki. Don haka wa tu'minuna bil kitabi kulli, ai dukkan takaddun Allah. Muna imani da Qur'ani, muna imani da Linjila, muna imani da Attaura, muna imani da Sufi Ibrahim, muna imani da Suhufi Musa in wani littafi ne sabanin Attaura, muna imani da Zabura. In akwai takaddun da Allah ya saukar bai gaya mana sunayensu ba, duk mun yi imani da su. Shine wa tu'minuna bil kitabi kulli. Shi original imani ba a tuhumar Allah, ba a bin diddigin abin da Allah ya faɗa sai an san me yasa kaza. Kawai imani original shine sai ka miƙa wuya, sami'ina wa ata'ana. Shine original imani kawai, ya Allah mun ji mun bi, mu ba ma kalubalantar Allah. Duk abin da Allah ya faɗa mun gane hikimar ba mu gane ba, mun sani ba mu sani ba, wallahi bi kawai muke yi. Kuma wannan shine imani. Kuma saɓani yadda ke cewa wai shari'a saɓanin hankali, a'a, shari'a ba ta saba hankali, don shari'a ta masu hankali ne. Ita shari'ar ta wuce hankalin ne. Yau idan ka tada wanda ya rasu shekara 100 ya zo duniya ya ga ci gaban technology, ai sai ya taɓa hankalinsa. Wannan mobile phone da ya fara shigowa, mutum ya ga babu wani kebul da ya kulla tsakaninka da wani, kawai ka ɗauki abu ka yi magana, ba mamaki aka yi ta yi ba? Remote control kawai da talabijin da ya shigo, ai mamaki aka yi ta yi. So wasu al'amura ko a technology ne in suka zo na farko muna rudewa, sai mun saba sai ya zama normal. An taɓa sauka wata shekara aikin haji da mutanen ƙauye haka, shekarun da dama, da aka sauka a Jidda, wani ba ƙauye ya kalli rumfunan nan, aran ma ka gane su, manya-manya farare na Jidda nan, ya juya haka, mutumin ƙauye ne, ya kalla ya kalla, sai ya taɓa mu haka ya ce, "Malam, wannan kan mai sama ne ya yi ko wannan kan?" Ya ce, in ce me kake nufi? Ya ce wannan kan ai sai mai sama, mutum ba zai iya ba.
Wato shi imaninsa dai ala ayi halin ya nuna masa abin da ya fi ƙarfin ɗan adam sai Allah. To kaga dai a duniyance kana ganin sa ba ƙauye, amma imaninsa kuma gashi intact, ba matsala. Tunda dai ya yarda da cewa abin da ya gagari mutum Allah ne yake yi. To ai kaga kenan wannan imanin abin ayaba ne. Ka iya kiransa ba ƙauye, amma babu ƙauyanci a duniya da ya wuce ka zama ba ƙauye a addini. Babu ƙauyanci da ya wuce a addininka a ce ba ƙauye ne. Akwai ƙauyancin da ya wuce wannan? Ka san duniya, ka je Amerika, ka je Ingila, ka shiga Dubai, ko ina a duniya ka daga an fara bayan zaka mana, amma daga an zo Qur'ani, daga an ce quluhiya ilayya annahu istama'a nafarun, saka je na haka yana matsa. To ai ƙauyanci shine ka jahilci addini. Qur'ani fala saddaka wala salla, sunna fala saddaka wala salla. Sallah yadda fiyan halitta ya karantar baka iya ba, azumi baka iya ba. In an ce kai izu ɗaya daga sabbi zuwa nasi ba za ka iya ba. To ai shi ne hakikanin ƙauyanci. Amma dai it's not late ka je makaranta. In shekaran ka 80 ne ko 90, wallahi lokaci bai kure baka gyara alakar ka da Allah. Shi hatsarin rayuwa shine baka fara ba, amma duk yadda ka gane kuskure ka dawo hanyar daidai, to an ci riba. An ci riba. Matashin da bai tafi makaranta ba, bai san addini ba, abun aibata ne. Dattijo mai shekara 90 da ya gane an yi kuskure ya ce mun tube koma hanyar Allah, yana gyara Fatiha da kula'uzai, abin ayaba masa ne. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.